Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi
Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, baya goya marayu, uwar marar uwa, uwar marayun Allah, inda ta yi tattaki tun daga cikin garin birnin Kebbi har izuwa garin Jega domin shuka alkhairi, inda ta je domin bikin buɗe wata katafariyar ƙungiyar domin taimaka ma mata masu ƙananan sana'o'i kamar su ƙwai da ƙwai, cincin, alale da dai sauransu. Da Ƙaura TV ta samu tattaunawa masu ruwa da tsaki, kai har ma da waɗanda suka samu gajiyar wannan tallafin. A biyo mu a hankali domin ganin yadda bikin ya kaya.
Uwar gidan gwamna.
Akwai PM, matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Hadiza, ita ma na ga shigowarta. A halin yanzu ina iya ganin isowar Hajiya Zainab Nasare, ita ma ga ta ta iso a wannan wurin. A ba tare da ɓata lokaci ba, ina iya ganin Commissioner of Works, Commissioner of Material. A halin yanzu uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, Nasara Foundation, Her Excellency Hajiya Zainab Nasare, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi. A halin yanzu ga ta ta shigo babban wannan wurin. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu fara abin da ya tara mu a wannan wurin. Her Excellency, muna tare da Honorable Commissioner of Works, Engineer Abdullahi Umar Faruk Muslim. Muna tare da tsohon kantoma. Muna
Kuma uwanmu, uwan marayu, Allah ya sami Nasir Idris Kauran Gwandu, muna miki barka zuwa. Uba gare mu, mai girma Sarkin Kabin Jega, a sauran kwamishinoni da 'yan majalisu da ciyaman na karamar hukumar mulki Jega da sauran 'yan uwa da abokan arziki, muna muku barka da zuwa. Alhamdulillah, mun gode Allah irin yadda matan mai girma gwamna ta ba da haɗin kai kuma ta ba wannan abin muhimmanci, ta samu halarta kuma da duk wani wanda yake kusa da ita, wanda yake da muhimmanci a kusa da ita, in dai ba wanda yake kwance baya da lafiya ba, yana wurin. Shi yake nuna cewa ta ɗauki wannan abin da muhimmanci sosai. Kamin ta zo muna jin irin bayanan take cewa tana da program babba fa, duk wanda ma ya wasa ya wuce ƙarfe 10, to wannan program ba za ta jira kowa ba. To alhamdulillah, wannan bayanai da ta shigo mu, wallahi mun farin ciki sosai. Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka, makasudin wannan taron a kan gidauniyar Nasara Foundation, abin da ya sa ya ƙarfafa min zuciya na in yi ƙoƙari in ga wannan alfanu ya zo a garinmu. Na ɗaya, na binciki tarihin wannan gidauniya, na ji tun farko, tun kamin matan mai girma gwamna ta yi tunanin cewa Allah zai ba su wannan matsayin, wannan foundation yana shi ya ƙara min ƙarfin gwiwa cewa wannan abin dan Allah take son ta shi, saboda dama tana yi. Saboda da yawa wasu wanda ba su sani ba za su yi tunanin ko yanzu na aka ƙirƙiro abin. Dama akwai shi kuma dama tana yi, illa Allah ya ga zuciyarta kuma ya ba ta wannan matsayin wanda tana da dama yanzu bayan ta kuma ga ta matsayi wanda Allah ya ba su, wanda ga cewa an cimma abin da aka so a cikin wannan foundation. Ganin haka, na ce na yi shawar cewa ya kamata a ce a cikin Kebbi, kamin kowane local government a fara, ya kasance a cikin wannan ganin namu na Jega. Kuma dama abu ne wanda ya shafi harkar masana'antu da ƙananan masana'antu. Kuma gashi Allah ya kaddarci mai girma gwamna ya bani mai ba da shawara akan wannan fannin. Sai ni tunanin kamata ya Jega shine saƙon gari wanda ya kamata. Shi ya kwaɗaitar da ni na ga cewa ya kamata wannan alfanu mu fara amfana da shi. Na ga cewa insha Allah Zan shige gaba a ciki, kuma Allah ya kaddarci mata mai girma gwamna ta ba mu haɗin kai a kai. Kuma abin da dama a tunanin kowa ya san Jega gari ne na kasuwanci, kowa ya san duk inda ya ga ɗan Jega an yi muna shi da akan kasuwanci, mata da maza, duk kowa ya sani wanga sanannen abu ne. To wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa cewa na ɗaya ya kamata a Jega a fara. Sannan bayan haka ina iya ƙoƙari na matsayin da mai girma gwamna ya bani cewa na ga cewa kamfanoni daban-daban na ƙasashen waje sun samu shigowa a cikin jihar mu saboda a bunƙasa harkar kasuwanci. A bayan haka, ɗaya daga cikin partners business na wanda suke partner da kamfani na na Ɗan Musa Multi Trade sun yi delegation, wani ɗan China guda. Jiya suka samu labari da yamma ƙarfe 6. Ɗan China yana Ekiti State, sai ce ya samu labarin an ce zan zo Kebbi. Lafiya? Na ce ai akwai foundation da za mu gabata a nan garin Jega wanda mata mai girma ya ce ya ban gaya musu ba. Suka yi da delegation ɗin ɗan China ɗaya ga ya can cewa suka hada da security, dare suka biyo tun ƙarfe 6 na yamma, suka biyo dare ƙarfe 8 suka shigo Jega na safe. Kwana suka yi suna tafiya cewa suna son lalle lalle sai wakilinsu ya samu halartar wannan fara. To wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne gare mu mutanen garin Jega da Kebbi State. Kuma insha Allah ranki ya daɗe ba za mu fara kunya ba, za a sha mamaki. Kuma mutanen garin Jega da na Kebbi State gaba ɗaya da ma Najeriya, insha Allah za ku yi mamaki, za mu kai Kebbi State inda ba a taɓa tunani ba harkar kasuwanci insha Allah. Assalamu alaikum, muna godiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai da ma na san za a rina. Dan Musa Jega dama zarumi na. Lokacin da muka taho inconclusive, Dan Musa Jega ya ce to garin Jega ko shi ko munafikan Allah ga PDP. Ya ce a kawo mashina, ya ce a kawo turame, ya ce a kawo shaddodi, ya ce a ɗauko mai dala a aje shege hwasa, kuma mun ci garin Jega. Jama'a, da har abin da ka so gare ku, ku taɓa mu 'yan Cana. 'Yan Cana sun kaga irin ala.
Yauwa, kuna sauraron wannan waƙa daga bakin ni Faruku Tajimai. Na sadaukar da wannan waƙa da Alhaji Abubakar Tuleke, ɗan Sana Abdullahi Gwandu, kuma ɗan Mama Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu. Oyoyo mama. Oyoyo mama, sannu da dawowa. Zainab Nasir Kaura, sannu da dawowa. Oyoyo mama. Sannu da dawowa.
Zainab Nasir Kaura, sannu da
Mun gode ƙwarai, Faruku Tajimai. Na biyu sai Aliyu BK. Aliyu.
Maraba da ke mama Nasare, giwar mata, First Lady, mamar mu Zainab 'yar baiwa. Nasar momi tsallinki, mata ga Dr. Nasiru Idris da ranar ki, ga malama Mera malam a gaishe ki.
Kun ji kiɗan uwar gida.
Zainabu ce uwar gida.
Zainabu mai gida gida.
Momi mai farin jini.
Malama Zainabu uwar gida.
Matan jihar Kebbi suna fara da samun ki ƙwarai. Nasarar mu horawa. Tafiya ta yi tafiya ne zama gane mamora. Mama Nasaratin jin kike sarfa ta tabara. Inda ke tafiyar babu jira mun sami saura. First Lady ke dai ce yarda ta tabara. Matar gwamnan Kebbi Nasir kin isa gayya. Mulkin Kebbi yardar Allah za ku rubanya.
Da ƙwara amshi jiha ta gwamnati. DJ.
Dole ai sai na ce ga ɗan Nasar, baban Nasare Umar Makusa. Ni dai yabon Malama Zainab ban san yaushe ne za ni bari ba. Ko ma na samu ko na rasa, ni dai ba zan canja nau ra'ayi ba. Kyawun hali da kyawun ɗabi'ar ta sun ka ja ni, ba wai naira ba. Duk masu magana su yi ta yi, ni ban barin gaskiya annabi ƙarya. A ina zuwa, ina zuwa ranka dai. Hajiya Nasare, ni ke ɗai nake mawaƙa.
Don ke san daraja ta Umar da hakan gano wadata. Sun ce kiɗi in zo waƙa.
Ana shari'a kana aiki. Ana shari'a kana aiki.
Buki ne namu, don buki na farar kaza ita balbela ba sai an gayyace ta ba, nata nan. To gaskiya ina cikin jin daɗi da ya kasance wannan aiki da an kasa uwar marayu tun tale-tale bai tsaya ba kuma ya ci gaba. Sannan kuma muka samu wani amini wanda ya kasance shi ma sun yi tarayya da yana son ya ga ci gaban al'umma, musamman matasa, ta fannin dogaro. Shi duk mutumin da ya kasance yake so ya taimaka ma al'umma, to inda zai duba shi ne ya gina jama'a domin su kansu su yi dogaro da kansu. To waɗannan mutanen biyu sun yi tarayya a haka, kuma ga shi nan mun taru don mu tabbatar da haka kuma ya sa albarka. Wannan gidauniya, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan gidauniya, Allah ya sa ita za ta sa nan garin Jega ya zama tamkar Kano, saboda ai babu abin da zai sa gari ya amfana, al'umma ta inganta, sai idan akwai irin wannan tallafi na taimaka wa jama'a. Allah ya albarkaci wannan gidauniya. Daga ƙarshe ni ma na taimaka ma wannan gidauniyar da miliyan 2, insha Allah.
Mai girma uwan marayun jihar Kebbi, mai tausayin talakawan jihar Kebbi, wato mai gida mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Hajiya Nasare, mai girma Sarkin Kabin Jega, kuma babban basarake, masu girma 'yan majalisu, kwamishinoni, 'yan uwana, masu girma advisory, matan kwamishinoni, matan 'yan majalisu, ciyamomin local government da matansu, lokacin dukkanin mutanen da suka halara a wannan wuri a yau, rana ce ta farin ciki, rana ce ta jin daɗi, rana ce ta abun a yaba a garin Jega, ainihin garin yaren Arawa. Wannan gari gari ne wanda bai yi sai da Arawa. Don haka mun zo da ƙarfin Allah daga Kangiwa domin mu ƙara musu albarka. A ƙarƙashin wannan, jama'a, wannan rana rana ce wadda mata mai girma gwamna dama ta saba a koda yaushe, dare da rana, domin ta bayar da agaji da jinƙai da tallafi da kyautatawa ga al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya, domin ainihin nuna musu jinƙai da tausayi. A koyaushe burin ta ne, muradin ta ne ta taimaka ma al'umma, domin wannan shine zai sa ainihin mutane su ƙara samun jinƙai daga Allah da gare ta. Wannan abun cikin iyawan Allah, kuma ta mai girma gwamna da alkhairi. Baya ga wannan, ina so in ƙara ba da saƙo ga mutanen garin Jega da kuma ainihin jihar Kebbi gaba ɗaya. Insha Allahu, kwanakin baya, ainihin satin da ya gabata, federal government tare da ainihin haɗin gwiwa ta shugaban ƙasa da gwanzon gwamnan mu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, an kawo ainihin tallafi ga bashi na mata wanda an ka raba gwargwadon hali, da yake abin bai isa. Yanzu haka idan mun ƙare, Disamba za su zo a yi capturing, a yi payment. Bayan an ƙare, za a yi TraderMoni.
Trader money ɗin nan shi ma ya shafi mata shi ma sosai. Bayan mun ƙare, akwai farmer money yana nan tafe wanda za a ba kowace mace da namiji naira 300,000 ba daɗewa ba, insha Allah. Wannan abubuwa na waɗanda suke tafiya na kullum yadda za a yi wannan gwamnati tamu da ta zo da albarka, gwamnati ce wadda ba taɓa irin ta ba, kuma insha Allah ta'ala za a ci gaba da kyauta ma al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A kwamishinan yi ma mutum 1000 aikin idanu kyauta a asibiti da ke garin Kalgo. Nan ba da daɗewa ba an gayyato su likitoci Larabawa, waɗancan Indiyawa ne, waɗanda kuma Larabawa ne da suka zo suka aikin rashin lafiya daban-daban. An duba mara lafiya ya yi mutum 10,000 duka a cikin wannan asibiti Kalgo. Ranka ɗaya, duka wannan an yi shi ne a kyauta. Allah ya taimake ka. Wannan nasarori da Nasara Foundation take samu ya sa kwanan baya muka samu gayyata daga embassy na ƙasar Morocco, suka jinjina mana akan ayyukan da muke yi. Haka zalika mun samu gayyata daga embassy na ƙasar India, sun jinjina ma Nasara Foundation akan ayyukan da take yi. Ba daɗewa ba, wadda ta assasa wannan gidauniya, Her Excellency Hajiya Zainab Nasare, ta samu gayyata a ƙasar Philippines, inda aka girmama ta kuma aka ba ta life membership na cewa an yarda duk duniya ta ba maza tallafi kowace ƙasa take so. Ranka ɗaya, wannan kaɗan daga cikin nasarorin da Nasara Foundation ta samu. A yau Allah ya kawo mu garin Jega domin buɗe branch office ɗinmu a Jega, wanda muna jinjina ga ɗan amanar Jega, Alhaji Nasiru Ɗan Musa Jega, akan ɗaukar wannan nauyi da ya yi. Allah ya saka da alkhairi. Da ƙarshe muna kira da dukkan masu hannu da shuni da su zo mu haɗa kai wuri guda domin ganin an tallafa ma al'umma. Gwamnati kaɗai ba za ta iya ba, akwai buƙatar masu hannu da shuni su shigo domin a tallafa ma al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. Masu girma kwamishinoni da matansu, masu girma 'yan majalisar jihar Kebbi da matansu, masu ba gwamna shawara, ciyaman na Jega Local Government, mai girma sarkin Kabin Jega da 'yan majalisar ke, matan shugaban ma'aikata na jihar Kebbi, shugaban wannan taro da matar shi, mataye da ke wannan wurare da 'yan jaridu da manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana da muka sauka a garin Jega domin buɗe foundation na Nasara Foundation. Kamar yadda jawabai suka gudana, mun yi abubuwa da dama a cikin jihar Kebbi a ƙarƙashin wannan foundation namu. Sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wani mai kishin jiha ce, mai kishin ƙaramin hukumar su, mai kishin gidansu, ya tallafa, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa shi ma an buɗe wannan foundation a garin Jega Local Government domin mata da maza su amfana a cikin wannan foundation. Ana koyar da sana'o'i, ana koyar da ɗinkin tela da kwamfuta, kuma wannan abu ya haɗa da maza da mata. Kowane su yana da aji na musamman wanda ake koya mai duk abin da ya cika da fom ɗin shi. Ina kira ga waɗanda Allah ya sa suka samu wannan fom, muna da ƙa'idoji waɗanda duk wanda ya cika su sai ya cika waɗannan ƙa'idoji. Duk lokacin da aka zo yaye ɗalibai, zai shiga cikin waɗanda za a yaye. Saboda haka ina kira a gare ku, ku yi ƙoƙari ku kasance za ku samu kashi 70 cikin 100 na ayyukan da za a yi. Akwai rajista wanda duk wanda ya zo training za a rubuta shi.
Don Allah ina roƙonku ku yi ƙoƙari ku kasance masu zowa, kada ku bari wannan dama ta wuce ku. Akwai matsalar da aka samu, mutum ya cika fom ya fara zowa, sai ya bar zowa, sai lokacin da za a yaye ya to ya yi tsaye ya ce ya cika fom. To gaskiya duk wanda bai da abun ga attendance, zowa kullum, kashi 70 cikin 100 bai cikin ɗalibin da za a yaye. Mai girma Sarkin Kabi, kana zaune, ka shaida da wannan magana, don na san in lokaci ya yi za a yaye, za a kai maka ƙorafi. To shi a abin da a ƙa'ida duk wanda a ɗalibi cikin foundation ɗin, don lokacin da muka yi yaye mun samu wannan ƙorafe-ƙorafe, waɗanda ba su zo ba, babu su, babu attendance ɗinsu, amma uwayensu sun kai mana ko ina cewa ai an ba su fom, an ba su fom, kuma su abba su ba su goyon baya su je su yi wannan training ba. To Allah ina roƙo ga duk wanda ya cika fom ɗin shi ya tabbatar da ya kasance mai zuwa ɗaukar darasin da za a koya mai. Kamin a fara wannan darasi, akwai kyauta ta musamman wanda yau za mu bayar da ita ga mata masu sana'o'i ƙanana, waɗanda kowa ya sani sun fi kowa neman tallafi bisa ga sana'o'insu. Kamar yadda al'ada take, mafi yawa masu ƙananan sana'o'i suna ƙulla alƙawari da masu sayar da kaya, su ansu kayansu su sayar, daga baya su ba su kuɗinsu su sake ba su shi. To bisa ga wannan la'akari muka yi ƙoƙari mu ga cewa waɗannan mata sun bar ɗaukar bashin kayan sana'o'i, mace 400, insha Allah, in dai Allah ya taimake mu ya kuma taimake ta, wannan jari ya zama mata sanadiyar tsayuwa ga ƙafafunta. Alhamdulillahi, mun gode Allah, kuma an samu ci gaba a jihar Kebbi, an samu ci gaba a Jega Local Government. Ina ƙara miƙa godiya ta ga mai martaba sarki ya kasance tare da muwa, uba ne na garin Jega. Akwai abubuwa da yawa da an bisa kan shi, amma ya zo mun kasance tare da shiya a wannan wuri da za mu buɗe wannan foundation. Ba kuma shi kaɗai ba, kusan duk wanda an Jega wanda ya tabbatar da mutane in sun gan shi za su tabbatar da tafiya mai amfani ce yana wurin. Ba zan iya faɗin sunayen su duka ba. Shekarun da Allah ya ƙaddari za mu yi, za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata mu yi, za mu ƙara ƙirƙiro sana'o'i da kuma me za a yi wanda za a ci gaba da samun ainihin abin da aka yi da shi foundation. Insha Allahu, da goyon bayan al'ummar garin Jega, za mu ga cewa mun kai ga cin nasara da wannan da mata waɗanda suka zo da waɗanda za a ba tallafi da waɗanda ba za a ba ba, waɗanda muka zo da su daga Birnin Kebbi zakuwa nan, ina godiya gare su, ina ƙara godiya gare su, kuma muna ƙara neman goyon bayan su bisa ga wannan tafiya ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kamar yadda suka sani, Kauran Gwandu ya kasance mutum mai son mutane, kuma Allah ya nuna lillahi yadda yake son jama'a, kuma Allah ya samu jama'a son shi ga rayuwa ce. To wannan dai alhamdulillah, mun gode ma Allah bisa ga wannan tafiya. Muna ƙara roƙo ga mai martaba sarki ya ƙara muna ƙarfi game da addu'a, masallatai da makarantunmu da al'ummar jihar Jega su ci gaba da yi ma gwamnatin Dr. Nasir Kauran Gwandu addu'a. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri a cikin wani, Allah ya bashi ikon ya cika shi. Sannan duk mai so ya shiga gaba gare shi, Allah kada ya bashi iko. Allah kuma kada ya bar mu da dabarunmu. Allah ya shige mana gaba, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Jega, Honorable Murtala Nasir Jega, mai girma mai ba gwamna shawara akan harkokin wuta da sha'anin sarauta, Alhaji Kabiru Kabo Gaye, babanmu shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar APC, Alhaji Sani Hukuma Zago, chairman party na Jega Local Government, jama'a maza da mata da ke wannan gurin, assalamu alaikum. Daga Ya ƙwarai da gare ku da kuka ga cewa ya dace ku tallafa wa jama'an gari naku na Jega. Wannan tallafi dai ba yau aka fara shi ba a garin Jega. Mutane da dama sun yi ta yin tallafi a baya. Wani majority leader ya yi tallafi, chairman na local government ya yi tallafi, Alhaji Kabiru na Jega ya yi tallafi, ni kaina nan mun yi, kuma ba a son ya tsaya gare mu kawai. Kuma Allah ya sa wannan ba zai tsaya nan ba, kin ƙi garin mu ba. Dole mu tallafa wa mutanen garin mu, kuma za mu ci gaba da yi. Daga ƙarshe, mai girma matar gwamna, an ba ni sako. Majority leader na jihar Kebbi ya ce ya ba gidauniyarki naira 500,000. Chairman na Jega Local Government shi ma ya ce ya ba da naira 500,000. Na gaya musu ni ma ba za a bar ni baya ba, ni ma na ba naira 500,000. Ɗan uwana Honorable Abba Sani Kalgo baya nan, yana tare 500. A ce ba kwa ƙara. Jama'a, daga nan na kawo ƙarshe wannan wurin. Allah ya sa duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya.
Maimuna Muhammad, wannan ku buɗa mata wuri. Maimuna Muhammad. A hali yanzu, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta miƙa wa wannan baiwar Allah man gyaɗa da wake da kuɗi wanda za ta dogara ga kanta, ta samu abin ta dogara ga kanta. Her Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka miki da alhairi. Ku riƙa mata man gyaɗa na kashe wado. Ku riƙe man gyaɗa na kashe wado. Ya sai ki sauko. Ina fa Fatimatu Suleiman. Fatima Suleiman, zo kusa. Fatima, gashi. Wannan ku buɗe musu wannan haye. Ba ta da hannu ta jinke wala ke ita can, ita can, ita can. Bari a gama sai ya baki. Fatima Suleiman, a hali yanzu inda uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, za ta miƙa wannan kyautar ga Fatimatu da na ƙosai domin ta dogara da kanta. Ga hannun ta bata wannan kyautar. Tsaya da wata miki da sauri. Ga kuɗin ki nan za su juyewa, don Allah kula kula kusa mata su. Kula a da dai mata su da dai Allah. Jike wala. Wannan aikin alheri na uwar gidan mai girma gwamna ne. A halin yanzu kuma zan gayyaci mai martaba Sarkin Kabin Jega, Alhaji Bawa Suka, domin shi ma ya bada wannan kyautar. Ina Rashida Bello? Ina Rashida Bello? Zo. Ku sani wannan tsari na tafiya bisa ga ƙa'ida. Ga Rashida Bello nan, inda Sarkin Kabin Jega ya miƙa mata wake da man gyaɗa da zunzurutun kuɗi domin ta dogara ga kanta. Wannan aiki alheri, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kai gidan aljanna. A yanzu zan gayyaci mai girma ciyaman na local government, shi ma shi miƙa kyauta. Inda zan gayyaci Fatiha Labaran. Fatiha Labaran. Wala ku buɗe mata. Fatiha Labaran. A ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Jega, Alhaji Murtala Habibu Jega, ya miƙa mata wannan kyautar inda za ta dogara ga kanta insha Allah. Amma ki riƙe su ga hannunki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode. A hali yanzu zan gayyaci Honorable Commissioner Works, Engineer Abdullahi Umar Faruk Muslim, Maji Kiran Gwandu, domin shi ma ya ba da tashi kyauta. Asma'u Abubakar. Asma'u Abubakar. A inda Engineer Honorable Abdullahi Umar Muslim ke tara mata gona jarumin. Inda Engineer Abdullahi Umar Faruk Muslim ya miƙa mu wanda Commissioner Humanitarian. Commissioner Humanitarian, ka shirya, kai ma za ka ba da taka kyauta don cikin aikin ka muke. Muna kwamishina biyu yanzu, ku kawo mana kayan mutum biyu. A inda zan gayyaci tsohon Commissioner Humanitarian Zainab Abdullahi. Ina Zainab Abdullahi? Ke, ku saurara mana. Ke, yi hankali. Zainab Abdullahi. Zainab Abdullahi ita ce. Ana kawo. A inda kwamishina ya miƙa wannan kyautar ga wannan baiwar Allah, na ga kwai da kwai, na ga man gyaɗa, kuma na ga zunzurutun kuɗi. Don ki dogara ga kanki, ki samu abin da ki ciyar da iyali. Matar gwamna ta baki. Ina Balkisu Abdullahi? Inda zan gayyaci Honorable Commissioner. Ha? Wallahi an yi tuya an mance da albasa. Ba mu sa kwamishinan mata ba, kuma mata na aka ba alheri. Don haka zan gayyaci Commissioner Education, Commissioner Education domin ta zo ta ba da wannan kyauta. Commissioner Education a halin yanzu su ne. Ta yi miƙa ma wannan baiwar Allah wake da man gyaɗa da zunzurutun kuɗi. A muna godiya ƙwarai. Sun abu ina Zuwaira? Zuwaira, Zuwaira, Zuwaira. To a ɗauko mai kawo mutum guda. Ina Hayatu Bawa? Duk kwamishinoni mu sai sun ba da kyauta. Ina Hayatu Bawa? Fito. Matashi na. Zuwaira Jafar, Zuwaira. Ina to tuwo? A wasu. Zuwaira Jafar, ina Zuwaira? To ya, ina Zuwaira? To ga ta nan ma. A halin yanzu kwamishina ya ba su wannan kyautar. Kuma da kawo ƙarshe a Chairman Board of Trustee a gidana, Alhaji Usman. Thank you very much, Her Excellency. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, muna godiya ƙwarai.
Wani irin farin ciki za ki nuna?
Wallahi na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki. Allah ya riƙa, ya kare su. Mu kuma Allah ya sa mana albarka ga abin da anka ba mu. Allah ya ci da wanda kuma bai samu ba.
Allah shi ba su shi. Mun gode, Allah ya kyauta. Allah shi kare musu sherin masu sheri da kushen masu kushe da araha masu araha. Mun gode ƙwarai. Allah ya jinkirta su. Allah ya jinkirta su. Allah ya ƙara ɗaukakar su.
Muna roƙon Allah, roƙon ku ga farkon ta lahiya, Allah su gwada mana cikin farin ciki da annashuwa da kwanciyar hankali.
Da fata da mata yan uwa su ma su
Kuma Allah ka cece su abin da duk an samu.
Yes, partner with Alhaji Nasiru. Yes.
Why are you here?
Sorry?
Why are you here? Why did you come here?
You know, I'm partner with Alhaji Nasiru. Yes. So, yesterday night, I'm driving from follow by road from the site. This morning I reach Birnin Kebbi.
How do you assess his performance as a governor of Kebbi State?
He's very good man. So I like to do something for community people. Very soon, if I'm start work for in Kebbi State, I must do some project for community. Yes.
What of his wife? What is Her Excellency, his wife?
She's very, very good woman. You see, I see she do some project for children, women. It's very good. I support her. You understand? Yeah.
Any other comments?
No.
Sir, we will the project that we are going to execute?
You mean for community?
Yeah.
If I work for Kebbi State, I can do some water projects, like building school for community. Yeah. So my company is almost to do this project for in different, different states. Yes.
Kaura TV Show and Entertainment.